Karatu. Shi duk abin da yake jikin manzan Allah, kuma fahimce ni, duk abin da yake jikin manzan Allah yanzu annabi ne zahirin abu. Kun gane kuwa? Ba ku gane ba. Yanzu wa yake magana? Wa yake magana? Me yasa baka ce takalminsa ne ba? Ba takalmi a gabata? Me yasa baka ce lasifika ba ce? Me yasa baka ce riga ba ce? Me yasa baka ce bakinsa ba ne? Me ka ce? Shi ne kawai. To lokacin da annabi yake, annabi ne kawai. Duk abin da yake jikin manzon Allah, manzon Allah muke gani kawai. To kai sa wannan abu. To kai wa yake da kai? Wai ya je fadar Allah, to fadar Allah ta kai takalmin annabi ne da kake ba ta girma da fadar Allah? Al'arshi da kursi sun kai takalmin annabi ne?
Wani halitta.
Sun kai ɗumin fatar jikin Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alaihi wa sallama.
Kai ma dawo mai cewa an ɗaura auren na Fadima a sama girma ne ɗakin annabi Muhammadu da al'arshin Allah.
Allah wallahi saki maganar ɗalahu.
Wani halitta.
Ko a saman Allah yake?
Allah.
Ko kai ma mujassimi ne, a saman Allah yake? Allah yana sama ne? Wai ai in za a yi addu'a daga hannu ake, to in an yi sujjada kuma ba? Bayan annabi ya ce ka fi kusa da Allah lokacin da kake sujjada, to yanzu a ƙasa yake? Ne karatu alaji. Hakan nabi'ina, annabi ya girma duk wasu annabawa fi khalqin, zubin halittarsa.
Kawai.
Kai, duk wani annabi ya fi ɗan zamaninsa duka kyau. Ba annabin da wani a zamanin shi fi shi kyau. Ma'ana duk annabin da Allah ya turo wa zamanin ya fi duk ɗan zamanin kyau. To yanzu kaga annabi plus zamaninsa, sai ka aje musu a gefe. Annabi plus zamaninsa ajiyan a gefe. Annabi plus zamaninsa duk tara su faƙan nabi'ina. Da annabi ya fi su fi halƙin, cikin halitta. In gashi nan a tsaye, ba annabin da zai tsaya ka gan shi ƙarshe. Wa fi hulƙin, sannan in an dawo ɗabi'a, ba wani annabi mai mummunar ɗabi'a, duk suna da kyawawan ɗabi'a, amma a ɗabi'a ma annabi ya fi su. Dan shi Allah ya kalli ɗabi'a sai ya ce wa innaka la'ala hulqin azim. Kai ba ɗabi'u ne da kai ba, kai ala hulqin. Kai idan ga ɗabi'a, kai kake juya ɗabi'a. Haƙuri, kai kake juya haƙuri, ba haƙuri ke juya ka ba. Haƙuri, kai kake ba wa haƙuri kyau, ba haƙuri ne dan kana da shi ya kyautata ba. Ma'ana shi annabi shi yake wa ɗabi'un, ba su ɗabi'un ne suke masa ba. Duk wanda aka ba wani abu, abun ne yake girmama shi. In aka baka kuɗi yanzu, kuɗin ne girman ka, suna karewa za ka tabbatar da kashin unguwar ya fi ka muhimmanci. Ilimin ka, kana zama jahili za ka gane tantabarar maƙotan ku ta fi ka daraja. Duk abin da aka baka, abin ne girman ka. To shi annabi duk abin da aka bashi, shi annabi shi ne girman wannan abu. Walam yudanu, ba su kusanci annabi ba fi ne Fi ilmin.
في علم.
In annabi ya buɗe baki yayi magana ta ilimi, to annabawa ba su kai annabi. Wala ƙarami, in annabi ya kyauta, wani annabi ba zai iya rinka ba. Ba ku ake magana ba, annabawa. Malam, Allah ya saka musu da alkhairi. Annabawa ake magana. Ma'ana da ya ce fi ilmin ɗin nan, ilimin annabi Muhammadu, ilimin sayyidina Rasulullah. Wallahi, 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 wanda ba Allah ba bai san abin da annabi bai sani ba. Wanda ba sunan shi Allahu ba bai san abin da annabi bai sani.
Har abada.
An fahimce ni? In ba kai ne Allah ba, to baka san abin da annabi bai sani ba, kuma baka san iya abin da annabi bai sani ba.
Kawai.
Wannan magana.
Haji ko? Da Allah ya ce, sai ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ku fa kaɗan na ba ku. Ban ba ku komai daga ilimi ba sai ɗan kaɗan. Ka zata da annaba a ciki, sai Allah ya ce wa qur rabbi. Kai kuma ce ne in ƙara ma. To yanzu Allah ya ƙara mai gayan inda ya ce ga iya abin da ya ƙara mai. To ina alam na shara kuma take? Alam na shara laka sadraka, ba ni na buɗe ƙirjinka ba.
La ilaha illallah.
Bala'i. Mai kuɗin duniya ce kai ba ni ne ma transfer account ɗinka ba. A sai an tambayi mai tura masa. To.
Allah ne ke cewa ba ni ne na buɗe ƙirjinka ba ne ma na yi formatting na zuba kayan aiki a cikin ƙirjinka ba.
Eh mana, mai zubi ya zuba. La ilaha.
Wa ya iya sanin me Allah ya cusa yanzu a wannan ƙirjin? Allah ya ce wa ma huwa alal ghaibi bi dhaninin, ko bi ba ko bi dhaninin ko bi zaninin, dukan wayar ɗayan ba ta fi ƙarfi. To in ka ce bi dhaninin, annabi ba mai rowa ba ne akan gaibu, har gaibu yana gaya muku, in ji Allah. In ka ce bi zaninin, annabi ba abun tuhuma ba ne akan ɓoye gaibu, har gaibu yana faɗa ya santa. Ina gaibu, ina Alhaji Annabi Muhammad, bayan ya ɓoye wa gaibu ta kasa saninsa, ita gaibun ma ba ta san shi ba.
Eh mana.
Shi kuma annaba abin da bai san shi ba, shi kuma ya san shi. To ba wanda ya kai annabi. Mu je.
Wa kulluhum min rasulillahi multamisun.
To sai mu tsaya anan. Wa kulluhum, su ake magana?
Annabawa.
Su ku?
A'a.
Mahaukacin banza, su ku ake magana? Kulluhum, su dukansu annabawan ake zance. Min rasulillah, kaji, min rasulullah, daga wannan annabin na Allah, babban annabin nan na Allah, multamisun ne garfan min al-bahri aw rashfin min ad-diyami, kwankwada daga tafkin kogi, shi ma sifanta ilimin annabi da wannan kogin.
aw rashfin
Aw rashfan min ad-diyami, ko kuma tsotsa daga mamakon ruwan sama, shi ma duk annabi Muhammad yake nufi sallallahu alaihi wa sallama. Ma'ana gaba ɗayan su, Shehul Islam Alhaji Ibrahim yana gaya mana darajar annabawa. Can ya ce, can yake cewa jamaluka unsu haibatun wa mahabbatun. Jamaluka, kan nan naka ya Rasulullah, unsun, abu ne da ke ɗaukewa, haibatun, wani cikar haiba ne, kwarjini mai haiba ba, haibatun wa jamalatun. Ya ce wa anta atammul mursalina kamala. Atammu, in mursalina sun cika, to kai sunanka atammu, kai Allah ya fi cika ka. Duk nagartar da ka gani a wajen wani annabi, to nagartar annabi ta fi cika saman wannan cika. Ka gane ai? Shi yasa shi yake cewa wa hum, zuwa yake magana, shi ma da annabawa yake, wa hum kulluhum gurrun salatun ajillatun wa ma kabni Abdillahi inda qawaifi fa Musa wa Ibrahima ma'a najil Maryam lahum rutubatun wal kullu amnun likaifi walakin namal muqtaru arfa'u man. Subhanallah. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya bar mu da annabi.